Don haka APC za mu haɗi da babban murya, bata kawo ma Najeriya komai ba illa bala'i. Allah shi gafarta mu Malam Albanin Zaria, ce ba APC ba, ko Panadol Extra kun kashi komai ba su yi muku. Malam Albani ya ce illa ku zaɓi 'yan iska su zo su lalata abubuwa su bakku da hoto, mala'ikun rahama ba su shiga gidajenku. A gani. To wannan mulki na APC da bakin 2015 zuwa yau 2024, wace riba ɗan Najeriya ya ci? Yunwa wadda bai taɓa jin irin ta ba sai da ya ji ta. Shi abu na farko, alama ta farko ta APC ita ce yunwa. An ji yunwa ko ba a ji yunwa ba? An ji yunwa har wadda ta wuce wuri. Muna roƙonka ya Allah ka raba mu da wannan yunwa. Allah ka kawo mana sauƙi. Yau geron nan da ba komi ba mu gare mu, ko wanda baka so kana iya ba da kunu. Saboda me? Saboda gero yayi tsada. To in gero yayi tsada, ina maganar shinkafa? Eh? Ka gani, jiya da an kai walima, wasu ka ce wallahi rabbinsu da su ƙoshi tun ga azumi. Tun ga azumi an rabinsu da ƙoshi sai jiya. Don Allah babu ban tausayi. Tun ga azumi lokacin da ga Ramadan feeding wanda gwamnati ta yi, to tun sannan an rabe su da ƙoshi sai jiya. Kaga duk inda an kai da bakin azumi zuwa jiya, kaga kwana, wata guda da kwana guda, kaga carry over ake yi kenan. Manage ake ta yi. To muna roƙonka ya Allah, wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Duk dai wasu masu salo mun kai ƙarshen salonsu. Sun nuna ba su iyawa, amma kai ba abin da ya gagare ka. Muna roƙonka don rahamaka Allah ka tausaya ma bayanka, mu bayanka ne ya Allah. Duk da yake mun sani mu masu laifi ne, amma laifinmu ba komai yake ba gare ka ya Allah, ka gafarta mana laihin nan, laifuffukanmu, ka kawo muna rahama ta da wurinka, ba komai yake ba, ba ta rage ka da komi. Don haka muna roƙon gafararka ga laifuffukanmu ya Allah. Duk abin da ya same mu ba laifinka, laifinmu ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na kowace irin musiba ya same ku ne sababbiyar abin da hannayenku na aikata na laifi, sababbiyar laifukan da muke aikatawa ne. Allah mun tuba, ka karɓi tubanmu, ka jaye muna wannan kunci da muke ciki na Najeriya. Don yau ɗan Najeriya wanda a cikin kabari ɗaya fi zama cikin kunci. Eh? Wanda a cikin kabari ɗaya fi zama cikin kunci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, kuma hadisi ya tabbata. Manzon Allah ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba da a ce ni ne ni mutu an kasance cikin kabari, ya fi min wannan halin rayuwa da nake ciki. To ina ganin mun yi kusa kaiwa ai ko? Tunda ƙato ya kwana ya yini ya sake kwana ya yi kwana uku jere, ba ko azumin wisali yake yi ba, bai ci komi ba. Kaga da nan sai me? Sai gurin ya mutu ya fi mai. To muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi. Shugabannin da ka ba shugabanci kuma Allah ka shiryar da muna da su. To Allah ya shirye shi mu. Mu ma talakawan ba na ƙwarai ba ne, mu ma Allah ka shiryar da mu. Tunda yanzu ku diba, ku diba ga agogon masallaci can. Ku da sai da an kai bagula, an ka sa kwaɗo, an ka kulle bagula. Me ai hikimar wa agogon masallaci bagula? Saboda in ka rataya shi haka nan gobe ko da haka zuwa wanda ya fi masallaci bukatarsa ya ɗauke ya tafi. Ya sai su ya sha daga. Eh? Diba amplifier masallaci, ji katayar bagula da an kai. Kun ba bagula ɗaya kuma sai da an ka samu bagula kwaɗo. A kulle, in ba haka baka iskan mata, in ka batta haka nan, ko kwaɗon ka yi kuskure baka sa ba, to cirewa aka yi gobe ko da haka to sai dai a sai wata. To yana tambaya ku, gwamnoni ne ke zuwa suna sata agogayyen masallaci da amplifier ko su wane ne? Talakawa ne. Talakawa ne. Ban mancewa 1984 ina karatu ABU. Sai na ɗauki sufarin gona 1984, lokacin Buhari yana mulkin soja, farkon hawansa yana soja. Sai na ɗauki sufarin gona sai ni noma. Ni samu gani da hatsi ban da wurin sa su. Shikenan sai an ka tara hatsin, sai an ka yi kitila. Kun san kitila? Me kitila? Bushiya ko? Sai a sa kara an ka zagaye, an ka basu can gona, iyaka an ka sa kara kawai an ka zagaye, an ka ɗauko ƙaya an ka zagaye.
Haka harawar da ni ta wake, ita ma haka an kai, an ka sakara, an ka zagaye ta, an ka sa kaya. Ni shiga motar tafiya ta Zaria, sai da an ka gama semester an ka bada hutu ni dawo, wallahi in bancin kwari ba wanda ya taba ko zangarniya. Kaga lokacin na abubuwa ba su lalace ba. Yau ko giya haka sha kana bar damma hatsi gona, ba ma a ɗaure damma ba, ko da girbi kai in baka yi saurin zuwa, wani na zuwa yanke ma wanda ya fi ka bukatar su. A gani to yau fa diba da duk takalmin da ka 3,000 in ka zo ka ajiye bakin masallaci, ko da aka masalla babu su. Gwamnoni ke sace takalmin masallaci? To su wane ne ke sace takalmin? Mu talakawa. Ashe kenan ba shugabanni ɗaya miyagu ba, har da mu, mu miyagu ne. Yau babu amana, musamman abin da ya shafi dukiya, wanda duk ya shiga gaba ya shiga gaba, sai dai ka bashi da Allah, ko ka kai shi kotu. Wannan ka haɗa shi da waɗanda na fi shi iya zalunci su an so ma hakkinka, kuma a yi kashe mu raba, su ɗauki rabi su baka rabi. To Allah ya shirin da mu. Don haka Allah ka shirin da mutanen Najeriya, shugabanninmu da mu talakawan, duk babu na ƙware ga iccen kushewa, dukkanmu muna buƙatar training. Tunda ba siyasar gwamna kake yi ba, sai ka lalata abin nan da an ka ɗebi kuɗin jiha an ka yi, kuma unguwarku an ka wafa, kila borehole ne ka yi ƙoƙarin lalata shi, ko kila wani abu ne gwamnati ta sa nan saboda amfanin unguwar an ka yi, amma saboda baƙin cikin bambancin sai ka zo ka lalata. Akwai imani ga masu irin haka? Babu. Kuma haka ana yi. Don haka mu ma talakawan, kama kuntum yuwalla alaikum. Magana ce ta Larabawa, ba hadisin Annabi bane sallallahu alaihi wasallama. Yadda kuke haka na ake shugabantar ku. Don tunda kun ga Allah ya ba mu shugabanni kangararru masu busassun zukata, babu tausayi ko kwatancin azzara na talaka cikin zukatansu, ya nuna mu ma talaka haka nan muke kangararru. To mu gyara, sai Allah tabaraka wa ta'ala.